Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana yada wata jita-jita cewa wasu 'yan majalisan wakilai na jam'iyyar NNPP sun shirya sauya sheka zuwa jam'iyyu na daban. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. 'Yan majalisan wakilai da aka zaba a jam'iyyar NNPP sun yi martani kan batun suna shirin sauya sheka zuwa jam'iyyu. 'Yan jam'iyyar na NNPP sun nesanta kansu daga jita-jita da ke yawo cewa sun shirya sauya sheka zuwa wasu jam'iyyun. Jaridar Leadership ta ce 'yan majalisar 13 sun bayyana matsayarsu ne a taron manema labarai da Honorable Garba Diso ya jagoranta a Abuja a ranar Alhamis. Wannan bayanin ya fito ne bayan 'yan majalisa biyu na jam'iyyar NNPP da Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa da Sargir Koki sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC yayin zaman majalisar wakilai a ranar Alhamis. 'Yan majalisar, wadda ake dangantawa da tafiyar Kwankwasiya a jihar Kano, sun tabbatar da cikakken biyayyansu ga jam'iyyar NNPP da kuma jagoranta mai hangen nesa. Da yake magana da manema labarai, Diso ya bayyana rahotanni da ke yawo a kafa sada zumunta cewa 'yan majalisar Kwankwasiya na shirin sauya sheka a matsayin karya. "Muna so mu karyata wannan jita-jita marasa tushe, kuma muna roƙon jama'a da masoyan NNPP da 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da su yi watsi da irin waɗannan bayanai na bogi, in ji Honorable Garba Diso. Ya ce wannan jita-jita wani shiri ne na makiyansu a siyasa da ke jin tsoron ƙarfin jam'iyyar NNPP da karuwar tasirin Kwankwasiya, musamman a Kano da Najeriya baki ɗaya. "A matsayinmu na 'yan majalisa, aikinmu na kundin tsarin mulki shine yin aiki tare da takwarorinmu na sauran jam'iyya domin ci gaban ƙasa. Tattauna da sauran 'yan siyasa baya nufin rashin biyayya ba ne, kuma ba alamar sauya sheka ba ne. Mun tsaya kan biyayyarmu ga NNPP da ra'ayin Kwankwasiya wadda ke fafutukar adalci, daidaito da haɗin kai. Babu wata farfaganda da za ta girgiza wannan akida. Mu tsaya tsayin daka, mu haɗa kai, kuma muna da cikakkiyar biyayya ga NNPP, ga tafiyar Kwankwasiya da kuma al'umma da muke wakilta, in ji Honorable Diso. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.